Barkan ku dai masu kallon mu. A bakonmu na yau baya buƙatar wata gabatarwa ta musamman. Domin duka duniya ta san shi wane ne, kamar yadda ni da ku muka san shi gaba ɗaya. Barka dai.
Barka dai.
Yallaɓai, idan lokacin zaɓe ya zo, talakawa suna kaɗa ƙuri'a su a bisa saran cewa babban minista zai share musu hawayensu. Amma kuma kowane lokaci sai su fuskanci kunci da cin amana. Kamar da yadda yake faruwa a mulkinka. Me yasa, yallaɓai?
To ga dukkan alamu dai ina ganin baka fita daga wannan gidan aikin naka. A yau kowane gida a garin Mahashira suna da TV mai kala kuma suna da kwagirin kallo. Kuma kowane lungu da sako da ka shiga akwai yanar gizo-gizo wato intanet. Kowane mutum yana da mota daidai shi, kuma kowa zaka gan shi da takalmi mai kyau, agogo mai kyau, zaka ga yana zuwa gidajen shaƙatawa da kuma manyan gidajen abinci wanda ake yayi. Wannan matakin da muka kai matsayin rayuwa kenan. Ba fargaba zan iya yanke hukuncin cewa daga shekaru 15 baya zuwa yanzu babu wata mutuwar da aka yi a bisa yunwa.
Abinci ma manoma ba sa samun su ci so biyu a rana, balantana biredin nama. Haka zalika ba ma'aikatan da ke yawo a motarsu, wasu ma a cikin zafin rana suke gudanar da ayyukansu. Masu kuɗi sai ƙara kuɗin cewa suke, talakawa kuma sai yawo akan titi. Garinmu ya kasance ba garin da ya kai shi yawan unguwannin talakawa. Kuma har yau mutane suna wahala daga cinkoso cikin motoci da jiragen ƙasa. Har yau suna ɓata awanni a layin karɓan haƙƙinsu. Har yau yara suna bara a madakatan ababen hawa.
To mutane ai su ba iya musu. Shin kai ka san haka? Tun daga ranar da na zama babban minista, yawaitar ilimi a cikin wannan jiha ya tashi zuwa kashi 64.8 a cikin 100.
Kerala da Mizoram kashi 90 gare su.
A fannin kasuwanci da masana'anta Maharashtra ce ta ɗaya.
Kuma ta ɗaya a miyagun ayyuka ba?
Jama'ar da suke ƙarƙashin rukunin talauci kashi 35.8 ne a wannan garin.
A Punjab kuma kashi 11.7 ne a cikin 100. Kuma baya ga haka a ƙauye, madaidaicin kuɗin da mutum yake samu baya wuce 'yan rufi 3 a rana.
Don Allah kafin ka yi furuci, ka tabbatar kana da hujjoji, ba wai ka ta magana sakaka ba.
Wannan rahoto ne daga Hukumar Tattalin Arziki ta Duniya. Rahoton Hukumar Masana'antu, Ƙungiyar Kare Haƙƙin Ɗan Adam, Ƙungiyar Amnesty International. Wannan kuma rahoton Bankin Duniya. Bankin Duniya tana cewa rancen da ta bayar wa gwamnatinka bai isa ga talakawan da ta bayar domin su ba. Ministocinka da sun cinye. A dalilin haka suka janye sauran bashin da za su bayar.
Yaro, ba za ka fahimci wannan abin ba. Bankin Duniya sun sa mana wasu sharuɗa ne wanda in muka bi su tamkar mun sai da garin ne.
Yallaɓai, me sharuɗan? Za ka iya faɗa mana a bayyane?
Ba buƙatar na faɗa maka. Al'umma zangayawa.
To ai al'umma su ke kallon ka suke sauraron ka. Saboda haka ka faɗi dalilin da ya sa Bankin Duniya suka soke bashin da suka bayar.
Ba abu ne mai sauƙin faɗa ba. Rubutu ne mai yawan shafi 1000. Sashe ɗaya bayan ɗaya har guda 18 ne a cikinsa. Idan kana buƙatar su to lallai ka je sakatariya ka kashe masa rufi 15 sannan ka karanta wa al'umma. Me tambaya ta gaba?
Kafin ka shiga siyasa, ko za mu iya sanin tarihin gidanku?
Gidanmu ya kasance gida ne na talakawa. Mun kasance manoma ne.
To a halin yanzu me albashin kai, labai?
Me?
Albashinka nawa ne?
Bayan an cire sauran abubuwa zai kasance 18,000 kenan a wata.
Kenan haka yana nufin kowace shekara kana samun 216,000 kenan. Saboda haka a bisa lissafi bai kamata a ce kana da fiye da miliyan 2.500 ba kenan. Ya aka yi ka samu kadarorin miliyan 5,000? Daga ina waɗannan suka fito?
Tab, wallahi tallahi kuce masa zani yake a kasuwa.
Wannan ai zancen banza ne. Idan kana so ka samu bayani akan kadarorina, kama ka ni kotu mana. In ya so kotu ta tambayan sayan faɗa.
Yallaɓai, akwai kisa-kisai miliyan 1.400 ba kare su ba a shekara 15. Har yau ba kare kes ɗin Harshad Mehta ba. Masu hannuwa ta da bom ɗin har kotu ta salame su. A wani kes ɗin fyaɗe, an yanke hukunci ne shekaru 5 bayan matar mata mutu. A hakan ne kuma kake cewa an shigar da kes? Yallaɓai, ka tuna wannan?
Eh, na taɓa ganin shi a wani guri.
Littafin ƙudurinka ne na zaɓe.
Oh, haka ne fa, shi ni na ƙaddamar da shi.
Za mu kafa tsarin oda mai maganin miyagun ayyuka.
Za kuma mu ƙarfafa doka da oda a cikin al'umma. Mata za su yi yawo ko ina ba tare da fargaba ba. Kowane gida za su samu ruwa da wuta. Ilimi zai yalwata. Tattalin arziki zai bunƙasa. Ranakun farin ciki za su dawo. A wurin bugawa suka yi kuskure suka sa zai ɓace, ni kuma da na gani na gyara da kaina.
Amma duk hakan ya faru?
Bai faru ba.
Kana maganar ƙarfafa doka da oda. Amma sai kuma gashi kai ne kake ruguza dokar da odar. Kai ne mai ƙarfafa bambance-bambancen ƙabilu.
Wai shin kana faɗan waɗannan maganganu don ka tunzura ni ne?
Ko da wasa ya labai. Ni kawai burina al'umma su san gaskiya mai ke gudana. Kalla ka gani.
Duka ai bore a duka faɗin garin ma gaba ɗaya kowa ya rasa ta yi.
Kowai kuna gani ne, ƴan wana za su yi buri suna kallon ku ne. Wallahi yau aka ce na mutu, gaba ɗaya garin macira sai ya ƙone.
Wani direban bus shi ɗaya shi ya sanadiyyar wannan cunkoso da aka samu.
Da aka tanka masa shine ya ce shi direban jam'iyya mai mulki ne, yayin da wani direban shi kuma yake barazana ta da yaƙi a gari. Ka hana kwamishinan 'yan sanda yin aikinsa saboda kana ƙoƙarin kare manufarka ta siyasa. Haka ka bar gaba ɗaya mahashitar tana ci da wuta. Haka aka yi asarar dukiya ta kimanin miliyan 2,500 sanadin shirinka. Wasu mutane sun jikata, wasu kuma sun rasa rayukansu duk saboda kai. Kuma ka hana kowa ya yi abin da ya dace saboda kana tsoron rasa kujerarka. Haka ne?
Ya shiga tarko. Shakka babu kana kawo wasu maganganu ne marasa kan gado domin ka ƙara wannan hira taka armashi.
Ai ina da hujja. Zan kuma tabbatar da maganata.
Ɗaya daga cikin direbobin nan ɗan jam'iyyata ne. Sauran kuma sun fito daga kabilar da ta taimake ni na ci zaɓe ne. Su ma ɗalibai tabbas sun taimake ni wurin samun ƙuri'o'i na. Saboda haka kowanne aka taɓa daga cikinsu za mu iya rasa goyon baya. Kada a kama kowa, kada a harba barkwanon tsohuwa, ku bar su su cinye kansu. Da kansu za su yi su gaji su kuma manta da komai. Ka gane ko? Ku bari kawai a ƙona wasu motoci kalilan, a fasa shagunan da ba ka rasa ba. Ni zan haɗa wata kwamiti.
Saboda haka yallaɓai, ka fi daraja kujerarka a saman al'umma ko ba haka ba? Yi magana.
Ya dai? Me yake faruwa ne?
Alama yake masa.
Kai yayi magana mana ko mage ta cinye harshen nasa ne. La munafiki ba da gaskiya.
Kashe kyamara. Zan sa a sassare mun kai.
Oh, Sarkin Fawa.
Ka sashen kashe bana. Badu.
Kai! Kai ya isa haka, ku kashe komi da komi a nan gurin. Ya isa nace, ya isa ba za ku kashe ba? Kai, ana maka magana ba za ka kashe ba? Wai ku ba ku ji ne ko sai na muku rashin mutunci?
Kai kai kai.
Ya isa haka, kai ne shugaba nan, ka sa su daina wannan abin. Wallahi duk wannan na muku a nan kai ka shawo.
Ɗauka ake kai shiru.
Ni ba abin da zan ji kawai ka sa a kashe.
Ka juyo da kyamara zuwa ɗakin umarni, ya ɗauko silifas yana mana barazana.
Zaman lafiyan ku a nan gurin wallahi sai a kashe wannan abin. Ku ji na rantse muku, wallahi sai an kashe. Ba ka ba za su zauna lafiya ba.
Kai gashi na ana zuwa da kyamara za a ɗauke ka.
Kai wallahi sai an kashe.
Ana zuwa da kyamara.
Ba abin da zan ji kawai a kashe wannan abin. A kashe.
Sauke slippers ɗinka, nan ba ɗakin majalisa ba ne.
To akan me ba za su kashe ba iye? Haba da Allah.
Sha sha sha, kai tsaye fa ake yaɗa wannan abin da ake yi a yanzu. Maloho, yanzu haka duka ƙasa tana kallon wannan abin.
Ni ma kenan yanzu na iya gani na?
Kwarai ma kuwa, da kai da mummunan slippers ɗinka, mandu kawai. Kuma haka sha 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 wai ɗan majalisa yake so ya zama.
Barka da zuwa yallaɓai. Dan Allah ka ɗan gwada min silifas ɗinka. Wai shi silifas ɗin ma ɗan ina ne tukunna? Na Kolhapur ne ko Lucknow?
Mai gida, ina ganin hira ta isa haka, ina ganin gwara mu tafi gida.
Ai dai ina ganin an gama wannan hirar ko? Ala daga India.
Da girman kujeran ka yallaɓai. Yallaɓai, wannan hira ta ta kai tsaye ce ana kallo ko ina yanzu. Kuma har yanzu al'umma ba su ji amsar ka ba. Dan Allah ka zauna.
Wannan ai sharin na'ura ce. Kawai kun samu wani mai irin murya ta yayi maganar banza na wofi domin a sa mutane su tsane ni, ko ba haka ba? Akwai tambayoyin shirman da ba dole sai na amsa ba.
Wannan hoton ni da kaina na ɗauka yallaɓai.
To zan tambaye ka, nawa 'yan adawa suka biya ka domin ka ɓata min sunana haka iye?
Inda kana tare da adawa nawa kai zaka biya?
Ka yi mini shashashar tambaya a babban gidan talabijin kuma ka yi tsammani zan baka amsa. Akan me zan baka amsa? Ye?
Ai aikinka ne kuwa ba da amsa. Mutum miliyan 800 ne suka zaɓe ka.
Wayin tambaye ka, ka san babban minista kuwa? Shin ka taɓa samun damar shiga ofishin babban minista? Ka san yadda ake ji kuwa? Ya kamata ka ga adadin mutanen da suke zuwa ofishi kullum suna kira. Wasu suna kuka, wasu suna tambayoyi, wasu suna godiya, wasu neman albarka, wasu su rataya mun fure, wasu su zage ni. Kai ka san abubuwan da nake fuskanta kuwa? A cikin halin zanga-zanga ko kuma wani tashin hankali ba na taɓa idan na zo na yanke hukunci ba tare da na lissafi ba. Na kan gano tushen matsalar ne kafin na yi maganin ta, kuma ba na zama ina tambayoyin shashanci, ka gane ko? Abin da yake nan kwanakin baya.
Kwanakin baya ba abin da kai yallaɓai. Matsalar da kake da damar magancewa, saboda ra'ayinka ka bari al'amarin ya munana. Sannan kuma yanzu ka zo nan kana so ka gwada kai daidai.
Idan fa kai wasa da wuta lalle za ka ƙone. Amma sam kai baka fahimci haka ba. Amma za ka fahimta idan ka zo kai wasa da wutar. Na rana ɗaya kawai. Na rana ɗaya kawai ka zama babban minista. Za ka san yadda ƙunar abin yake.
Yallaɓai, wannan ba ita ce amsar tambaya ta ba. Wannan magana ta kaɗan bace ta kyakkyawar musu, amma san baya yiwuwa.
Ba shakka yana yiwuwa, a cikin kundin tsarin dokar mu akwai shi. Kawai wata ƙaramar takarda za mu tura shi kenan. Kwana ɗaya kawai a bakin me yake ba komai.
Yallaɓai, wasa ba kake yi.
Kai ne ai kake yin wasa. Ka zauna a kujerata na kwana ɗaya kawai. A nan za ka san wutar da nake zaune a kanta. Kuma ka san rawanin ƙayar da nake sanye da shi. Za ka san mutane nawa ne suka samu ƙarin ilimi kuma nawa ne aka raba su da talauci. Kuma sai ka zauna a nan yayin da ni zan maka tambaya kuma a cikin wannan shiri ɗin. Ka yarda? Ina jin ka. Wai mai manufar babban minista ne a nan?
Gasar rana ɗaya yake so ya yi da kujerar babban minista. Tun da ya je Bihar ya dawo, yake ta maganganun shirme.
A'a yallaɓai. Wannan aikinka ne. Ba nawa ba.
Shikenan ai, baka fara ba ka karaya. Wato ko yan jarida haka ko kasance kamar kannuka. Ku bi mota da gudu kuna haushi. Da zarar kuma motar ta tsaya sai ku naɗe bindin ku a tsakanin ƙafafuwan ku ku fice a guje. To, kana so ka zama babban minista na kwana ɗaya kawai? Wannan shirin kai tsaye ne yaro na. Al'umma tana kallon ka. Ka bani amsa.
Ka amsa mana!
Ce masa ka yadda wallahi!
Ka amsa mana!
Ce masa ka yadda! Ko dai mu tsaye da hirar ne haka.
Shikenan yallaɓai. In dai abin zai yi na yadda. Zan zauna akan kujerarka na kwana ɗaya.
Yawa.
Babban minista ya shiga tarko. Wato ya ɗauki abin tamkar zaman zauren jam'iyya ne. Abu ya mun kyau. Na kwana ɗaya zan samu dai in yi aiki da babban minista mai ilimi.